Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa da kuke ganin mu kuke sauraron mu, muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka. Lallai muna yin darussa ne, in ba ku manta ba, kan halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu guda huɗu. Muna bayani kan rayuwarsu gaba ɗayanta da kuma musamman lokacin khalifancinsu da gudumawa da suka bayar wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala da dukiyansu da lokacinsu da jininsu da su karan kansu gaba ɗaya. Sa'an nan darussa da kuma izina daga rayuwarsu. Lallai a darasinmu na baya, in ba a manta ba, muna magana ne kan khalifa na biyu wadda shine Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Lallai Umar rayuwarsa kamar yadda ya gabata ta kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lazimtar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a garin Makka da kuma garin Madina da ba da gudumawa wa addinin musulunci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansa da yawa cikin hadisai da yawa, wadda wasu sun ƙunshi sun yi bayanin falalansa shi da wasunsa, yayin da wasu kuma suka yi bayanin falalansa shi a karan kansa shi kaɗai. To dai mun yi wannan duka a karatunmu na baya. Abinda za mu tattauna a kansa shine irin gudumawar da 'yan uwansa guda biyu Uthman da Ali suka bayar a lokacin khalifancin shi Umar ɗin. Lallai Umar rayuwarsa gaba ɗaya aiki ne da bunƙasa musulunci. Ya yi kuma amfani da 'yan uwansa Uthman da Ali da sauran sahabbai, musamman da waɗannan ɗin, wajen sa su cikin daularsa, wajen kasancewarsu cikin taya shi ayyuka, tunda shugaba shi kaɗai ba zai iya komi ba, dole sai ya samu wadda suke kusa da shi suke taimaka masa cikin ayyuka. Shi yasa sai ya riƙi alƙalai, ya riƙi maluma da sauransu. Kamar Ali bin Abi Talib yana cikin alƙalai a khalifancin Umar. Matsaloli da yawa in sun taso shi yake yin hukunci tsakanin mutane. Sa'an nan kuma har wato sadaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bari, wanda a khalifancin Abubakar ya zama yana ƙarƙashin Abubakar ɗin, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadonsa. Da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi Abubakar kan gadonsu, haka Fatima ita ma ta tambaya kan gadonta, sai Abubakar ya nuna cewa ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su annabawa ba a gadonsu, duk abin da suka bari zai zama yana ƙarƙashin baitul malil musulmi. Don haka a khalifancin Abubakar sai ya zama sadakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ake kiransa su Fadak duk yana ƙarƙashin kulan Abubakar, yana ƙarƙashin baitul malil musulmi. Haka kuma da khalifancin Umar ya zo, nan ma abin ya ci gaba da kasancewa haka har zuwa wani lokaci da ya ɗauki sashi na sadakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikatar da ɗan uwansa Ali bin Abi Talib da Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ba su wannan dukiyar, ya ce su zama kamar nazirul waqf, tunda wani abu ne na musulmai, to su zama su ne masu kula da shi, su rinka raba shi ga yadda ya dace. A taƙaice wannan yana daga cikin ayyuka dai da kuma wato taimako da su Ali su Abbas suka yi wa Umar radiyallahu anhu lokacin khalifancinsa. Wannan sadakar da da take ƙarƙashin kulawansa sai ya ɗauke ta, ya samu mutum biyun nan ya ce ku rinka kula da ita, ku rinka ba da ita, ku gudanar da ita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a rinka gudanar da wannan dukiyar. Haka kuma yana daga cikin abin da ya faru na kyakkyawar alaka tsakanin Umar musamman da Ali bin Abi Talib. Lallai Umar bin Al-Khattab ya nemi Ali bin Abi Talib ya aurar masa da ‘yarsa Ummu Kulthum yar gidan Fatima, kanwar Hassan da Hussein, kuma Umar Ibn al-Khattab ya aure ta, Aliyu ya aurar masa da wannan baiwar Allah. Yana daga cikin abin da ke nuna fahimtar juna da yadda suka yi ta taimakekeniya. Shi kuma Umar ya yi kwaɗayin ya kasance tare da jikar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ji wani hadisi da ke cewa wuta a lahira ba zai taɓa wadda ya yi dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan fiskar ba. Don haka ya nemi ya auri Ummu Kulthum, shi kuma Ali bin Abi Talib ya aurar masa da ita. A taƙaice su dai waɗannan mutum biyu, Uthman da Ali, a khalifancin Umar, kamar yadda shi Umar ɗin a khalifancin Abubakar ya taimaka masa, to su ma sun taimaka masa ta nan ko ta can, ta yadda da haka aka jagoranci al'umma, aka gudanar da lamari. Wannan kenan. Sai kuma Umar radiyallahu an da ya gama rayuwarsa, ya yi kamar shekara 10, sai Allah ya hukunta ajalinsa ya zo. Amma rasuwansa kuma sai ya kasance ta hanyar kashe shi kisan gilla, saboda ya taho sallan asuba, kamar yadda dogon asar yana cikin dogayen hadisai a cikin Sahihul Imam al-Bukhari ya yi bayanin yadda kashe Umar, domin kashe shi aka yi kisa kuma na gilla, yana cikin masallaci ya kabbara ya fara sallan asuba. Lallai akwai wani wadda ake kiransa Gulamu Mughira, wadda ya taho daga yankin Iraqi, yankin Farisa a wancan lokacin, sabida Mughira a wancan lokacin shine gwamnan Umar a wancan yankin. To dai shi wannan bawan Allah ba musulmi ba ne, ba majuse ne, ana kiransa Abu Lu'lu'a al-Majusi. To wannan bawan Allah shine ya taho daga can yana koka cewa gwamnansa ya takura masa, ya sa shi yana biyan dukiya na haraji da kafirai da suke so su zauna a daular musulunci aka umurce su da su rinka bayarwa. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Aka ce ku yaƙe su waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, ba sa yin addini na gaskiya, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa halatta abin da Allah ya halatta. Irin waɗannan ku yi ta yaƙansu har sai sun ba da jizya hannu da hannu suna kaskantattu. Don haka musulunci yana da tsarin duk wadda ya shigo daularsa ya yarda cewa musulunci ya ci gaba da gudana, shi kuma baya so ya shiga musulunci saboda musulunci baya tilastawa, la ikraha fid din. Sai a ce to an yarda, amma abin da ake so shine ka zama mutum musalim, ka zama mutum mai kaskantar da kanka a daular musulunci, ka yi rayuwarka, za a kiyaye haƙƙinka, amma kai ma ka kiyaye haƙƙin sauran mutane, ka kiyaye haƙƙin addininsu. Don haka wannan bawan Allah yana can wancan yankin ƙarƙashin gwamnansa Mughira ibn Shu'ba, sai yake kukan cewa kamar an sa jizyarsa tana da yawa, an sa abin da yake bayarwa mai yawa. Sai ya bar wancan yankin ya taho har nan Madina inda khalifan musulunci yake, Umar radiyallahu an. Da ya taho wannan gari ya zo ya zauna ya tattauna da Umar kan wannan, har Umar ya yi niyan ya tura shi zuwa ga khalifansa da rubutu cewa wannan bawan Allah in ya zo ka rage masa abin da zai rinka bayarwa. To kawai sai ya yi wannan aika aikan. Mutum ne da bai taɓa sujjada wa Allah ba, mutum ne ba majuse mai bautan wuta wadda suka wanzu akan addininsu. To shine wata rana Umar ya shigo masallaci, kamar yadda asar din yake bayani cikin Sahihul Bukhari, kuma yana cikin dogin asar, yace Umar ya zo ya kabbarta, kawai sai wannan bawan Allah ya taho da makaminsa ya zo ya soke shi. Da ya soki Umar, ya fito da hanjin Umar daga cikinsa. Sa'an nan ya ɗauki hanyarsa na fita daga masallacin, a hanyarsa ya soki mutum 13. Sa'an nan da ya ga sahabbai sun yi kukan kura haka za a kama shi, to a nan ne fa sai ya soka wa kansa wannan hanjaran nasa ya kashe kansa. To dai Umar bayan an masa wannan sukan, su na baya ba su san ma me ya faru ba, wanda suke sahu sahun baya sun ji dai kawai limami da ya fara sallah kusan sallah ta yanke, ba sautinsa suka ci gaba da ji ba. Kamar yadda in uzuri ya bijiro wa limami zai yanke sallah ya fita ya jawo wani ya ci gaba, sai ya zama wani ya ci gaba da sallah wa mutane, shi kuma Umar aka ɗauke shi aka fita da shi saboda yanayin da ya samu kansa a ciki. Umar radiyallahu anhu bayan su kansa ɗin nan yayi kwana 3 yana jinya, da aka je aka ba shi nono ya sha, sai nonon ya fito ta inda aka fuda masa. Aka ba shi ruwa ya sha, sai ruwan ya fito. Sai likitocinsu na wancan zamanin suka nuna cewa ga alama Umar ba zai kai ba, Umar zai rasu.
Umar radiyallahu an a wannan yanayin yake tambayan su wane ne masa wannan aika aikan, sai aka ce masa Gulamul Mughira, wanda ya wannan aikin shine wancan bawan Allah nan da ya zo da yake cewa gwamnansa ya tsananta masa. Sai yake cewa na gode wa Allah, alhamdulillahi alladhi ja'ala qatli ala yadi man lam yusalli lillah, au kama qala Umar. Yana cewa dai ya gode wa Allah da ya sa wanda ya kashe shi ba mutum ne da ya taɓa yin sallah ba. Ya zama kenan gwanda da wanda ya kashe shi ya zama ba musulmi ba, kar ya je yana hukunci a gaban Allah da ɗan uwansa musulmi. Sai ya gode wa Allah kan haka, bai taɓa yin sujjada wa Allah ba. To dai aka fita da Umar ya je ya yi wannan, ya fara jinya, daga ƙarshe Allah ya hukunta a rasuwansa. Kafin rasuwarsa shine ya yi wasici ko kuma ya ayyana mutum guda shida wadda su ne Usman bin Affan da Ali bin Abi Talib da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi al-Waqqas, Sa'ad bin al-Waqqas da Sa'id bin Zaid da kuma wato Talha bin Ubaidillah. A taƙaice ayyana mutum shida, ya ce ku ɗin nan ku shida ku ne cikon mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ya musu albishir da aljanna.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Idan na rasu ku je ku zauna, kar ku wuce kwana 3 face kun zaɓi shugaba daga cikinku. Taƙaice batun wane ne zai zama shugaba, a nan Umar ya yi wannan maganan. Sa'an nan kafin wannan ya yi maganan cewa in ya rasu yana fatan aje a binne shi a gefen abokansa guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Ya tura ɗansa Abdullahi bin Umar zuwa ga Aisha radiyallahu anha, yake cewa a je a nemi izininta cewa in ya rasu a shigo da shi ɗakinta gefen mahaifinta da mijinta. Da aka zo aka gaya mata sai take cewa kuntu taraktuhu li nafsi wa la uthiranna bihi al-yawma ala nafsi. Da na bar wannan gurbin wa kaina, amma yau zan fifita wannan gurbin ga wani na. Irin abin da dai Allah yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ta ce idan ya rasu a zo a binne shi a gurbin da da nake so ni a binne ni gefen mahaifina da mijina. Na yarda in ya rasu a binne shi, a zo a binne shi a wannan wajen. To shikenan Abdullahi bin Umar ya je ya gaya babansa cewa ga abin da ya faru, Aisha ta yarda da abin da ka nema, ta maka muwafaka, in Allah ya yi cikawan ta ce ka zo a binne ka a gurbin da kake so a binne ka. Umar ya ji daɗin wannan maganan, amma duk da haka tun da ya fahimci cewa ita Aishan da ta yi fatan in ta rasu a binne ta a gefen mijinta da babanta, sai yake cewa idan na cika kada ka je ka shigar da gawa na face ka tsaya a ƙofar gidan. Idan ka tsaya sai ka sake neman izininta, in ta yi izini ka shiga da ni, in ba ta yi izini ba ka kai ni ka binne ni a makabartan sauran musulmai, wato makabartan Baƙi. Da ya rasu Abdullahi bin Umar da sauran sahabbai suka ɗauko shi, a nan ne aka yi ta yaba masa, a nan ne aka yi ta masa addu'a, wadda a karatunmu na baya mun bayyana cewa Ali bin Abi Talib ya kasance cikin wadda suka yi ta yaban Umar a wannan lokacin, suka kuma yi addu'a wa Umar na cewa Allah ya masa rahama da kuma cewa bai bar wani a bayan ƙasa ba da shi Aliyu bin Abi Talib yake fatan ya haɗu da Allah da kwatankwacin aikinsa fiye da shi Umar ɗin. To a taƙaice a wannan wajen ne dai ana jiran a yi izini. Aisha radiyallahu anha da aka sake gaya mata sai take cewa ta yi izini. Yana daga cikin abubuwan da Umar radiyallahu anhu a wannan lokacin ya aikata shine ya ce idan ka je wajen Aisha kar ka ce mata Amirul Mu'minina ne yake neman ta masa izini a kwantar da shi gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Ya ce saboda a wannan yinin tunda na rasu ba ni ne shugaban mu'minai ba, in ka je ka ce menene, ka ce Umar dan Khattab shine yake neman izini. Wannan yana cikin tawazu ɗinsa da yadda wato bai ɗauki kansa komi ba. To hakan kuma ya gaya mata, Aisha radiyallahu anha ta yi izini, aka shiga da Umar aka binne shi gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba mun yi bayani cewa dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta ko ya bayyana cewa Umar zai yi shahada. To gashi an kashe shi ya yi shahada. Mun bayyana wannan lokacin da muke bayani kan hadisai guda biyu. Hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wata rijiya a masallacin Quba wadda muke cikin sa.
Daga ƙarshe Abubakar ya zo, Umar ya zo, Usman ya zo, kowanne ya ce a masa albishir da aljanna. Sa'an nan da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Umar da Usman sun hau dutsen Uhud da ke arewacin Madina, sai ya yi rawa da su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi haƙuri, ka nitsu, ka daina girgiza, ba kowa ba ne akan ka sai Annabi da Siddiqi da wanda zai yi shahada, da mutumin da zai yi shahada. A taƙaice wannan bawan Allah ya kashe Umar, Umar ya yi shahada, kuma Umar ya samu abin da yake so na abun ne shi a gefen abokansa guda biyu. Haka Allah ya hukunta aka binne shi. Sai gaba mai muhimmanci wadda muka fara ishara a kanta, ita ce yadda wadda zai zama khalifa bayansa ya kasance. Umar lokacin da ya ayyana mutum shida ɗin nan, ya ce musu ɗaya daga cikinsu su zauna su tattauna ya zama khalifa. Har a lokacin ake ce masa ala tastakhlif, kai da kanka ba za ka ce kawai wani shine khalifa ba, ka ayyana. To sai yayi wani abu na tsoron Allah, yake cewa ba zai la atahammaluha hayyan wa mayitan, lokacin da nake rai, nake da rai, na yi me, na zama khalifa, sa'an nan kuma in sake ayyana muku wani, idan ya zo yi abin da bai dace ba sai ya zama ina da kamasho ciki, don haka ba zan ɗauka wa kaina wannan ba, ya zama kenan ga lokacin ina da rai da kuma bayan rasuwa na ta hanyar ayyana wani, ba zan yi wannan ba. A wani lafazin kuma aka ce masa ba za ka naɗa wani khalifa ba, sai ya ce in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni, wa in lam astakhlif falam yastakhlif man huwa khairun minni. Na farko yana nufin Abubakar, na biyu yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in na ce wani shine khalifa, wanda ya fi ni alheri yayi haka din. Abubakar ya ayyana ni a matsayin khalifa. Yace in kuma na ƙi yi, to an samu wanda ya fi alheri ya bar mutane bai ayyana musu bil lafzi sarih bin nas cewa wani shine khalifa na ba, sai dai isharori. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata a darussan mu na baya, da ya zo isharori yayi ta yi wanda suke nuna wanda zai zama khalifa bayansa shine wa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda, amma bai faɗa bin nasi sare da lafazi na ƙarara cewa da zai zama khalifa bayana shine Abubakar ba. Ya ce to in har ban yi hakan ba, ai wanda ya fi ni alkhairi bai yi haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka fahimci daga wannan cewa Umar zai ɗauki, ba zai fifita abin Abubakar ko irin abin da Abubakar yayi akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A taƙaice dai ba zai ayyana mutum ɗaya ba, shine ayyana mutum shida. Yace kuma cikin kwana 3 su tattauna. Hakan kuma aka yi. Abdurrahman bin Auf ya jagoranci waɗannan mutane shida ɗin. Ana zuwa bayan rasuwansa sai wani daga cikinsu ya ce shi ya ba da mubaya'arsa, ya kuma a zaɓensa haka yana zaɓen Ali bin Abi Talib. Wani kuma ya ce a Usman shi kuma yake zaɓa, wani kuma ya ce Abdurrahman bin Auf. A taƙaice su shidan sai ya zama guda uku sun kowa daga cikinsu ya ayyana ɗaya daga ciki, kenan su sun zare kansu daga cikin abina. Shikenan sai Abdurrahman bin Auf ya ce shi ma ya fita banda shi cikin wannan. Yanzu wadda suka rage da Usman da Ali bin Abi Talib. Shikenan ya yi mitin da Ali bin Abi Talib, ya gaya masa falalansa da darajansa, ya yi kuma mitin da Usman bin Abi Talib, ya gaya masa falalansa da darajansa, ya nuna cewa kuma idan har na naɗa ka za ka yi aiki, wato da ƙarshe in aka ayyana ka kai ne shugaban, za ka yi aiki wa musulunci yadda ya dace, za ka bi turban Abubakar da Umar, za ka yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma aka naɗa ɗan uwanka za ka yi mubaya'a, za ka yi da'a, ba za ka yi bore ba. Yayi ga wannan haka, yayi ga wannan haka. Daga ƙarshe ya shiga cikin garin Madina, yayi kwana kusan 3, ya ce ban ɗanɗani barci ba a waɗannan kwanaki, ina ta tambayan mutane, sai na fahimci wato majoritinsu sun tafi cewa Usman bin Affan shine zai zama khalifa. Ya zo kuma daga ƙarshe ya faɗi sakamako na kewayawa da ya yi da abin da mutane suka, sai ya zama malamai dai suna cewa kusan duk an yi ma ijma'i kan Ali bin Abi Talib ya masa mubaya'a, sauran sahabbai duka suka yi mubaya'a wa Usman bin Affan, sai ya zama shine khalifan musulunci bayan Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, da ijma'in su babu saɓani kan zaɓen shi wannan bawan Allah. Haka kuma shi ma Allah ya hukunta ya kamar shekara 12 yana khalifanci din, sa'an nan Allah ya hukunta rasuwansa, sa'an nan sai Aliyu ya zama, wadda za mu yi waɗannan darussa a darussanmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Lallai dai idan muka kalli rayuwar Umar, kamar yadda malamai suke faɗa, lokaci ne da musulunci ya bunƙasa a cikinsa, ya yaɗu, Ya barbazu ya shiga ko'ina, har mu ma Allah ya kai mana shi yankin Afirka, muka samu kanmu cikin musulunci, kamar yadda kuma Allah ya shigar da shi yankin Farisa, su ma musuluncin ya kai zuwa gare su, duk da cewa mutanen wancan yankin saboda dama sun kasance kan hadarat da thaqafat kadima, sun kasance kan wayewa nasu na irin wancan zamanin da kuma wasu bauta da suke na gumaka da bautan wuta da sauransu. An samu wasu sun musulunta musulunci na hakika, musulunci na gaskiya, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna Salmanul Farisi sai yake nuna cewa wannan mutumin da jama'ansa su ne wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, cewa dai law kana al-imanu bi surayya latanawalahu rijalun min Faris. Za a samu wasu daga cikin mutanen yankin Farisa ko a can kololuwan sama yake jikin taurari za su jawo wannan imani. Salmanul Farisi yana ciki, irin su Bukhari da aka yi da sauran malumanmu na hadisi ɗin nan, duk da wannan yankin suka fito sun yi musulunci na gaskiya. Akwai wadda kuma da suka ga ƙarfin musulunci musamman a zamanin Umar da yadda khalifancin Umar ya abinan din masu bautan wuta ɗin nan, suka shiga musulunci amma da nufin munafirci. Don haka haka wasu suka kasance, wasu kuma suka wanzu akan bautansu na wuta. To dai kusan a nan za mu tsaya daga darasin mu kan Umar. In mun zo insha Allah za mu ci gaba da Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa arda. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar mu ta wannan darasi shine menene sunan mutumin da ya soki Umar ya kashe shi? Tambayar mu ta wannan darasi shine menene sunan mutumin da ya soki Umar ya kashe shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.